Mata, Allah in babu matsala kun baya mana.
Ina jin ka.
Allah, kullum kina wucewa ta hanyar dai haka ina kallon ki. Kullum ce to yau dai barin da wannan dai daure dai in tare ki. Da Allah in ba matsala ina so da Allah ki dan faɗa mun suna da Allah da adireshi da namban waya in ba matsala.
Inna lillahi, suna na kuwa. To me da ka yi da suna na?
A to ke kan da ke ai samari ya tsaya wace ne kaza ai ke ki kare ko.
Wallahi suna kuma da Allah hadda ma adireshi.
Eh to Allah da ki taimaka ne. Saboda kin ga kamata a ce kullum ki ce ta nan kawai ta jira ta ako ba ko? Amma kuma dai ya ne kika bayan da in na koma gida insha Allah zan kira in zo mu dan gaggaisa ko? Kuma ya ne ko? Ko ya kika ce?
To shi kenan.
To Allah to ina jin ki ne. Allahu akbar kabir, la ilaha.
Suna na Aliyatu.
Shi kenan. To yanzu a taimaka mana nan ban wayan ko? An samu nan ban wayan na je gida dan kira gida aka ake dan gaggaisa ko?
To shi kenan.
To Allah a taimaka. Na ga wa tun da Ubangiji ya sa dai yau aka yi samun aka dai.
Inna lillahi.
So ba da nawa ne ko kuma za ki
To kawo dai in sa maka.
To shikenan, shikenan, babu matsala. Yawwa. Yau in kira ko?
Yanzu yana ƙarshe, in ka je an jima ya ka kira.
To me sunan ma kika ce?
Sunana Aliya.
La ilaha illa Halili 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 Halili. An gama to shikenan insha Allah.
To na gode.
Yanzu raka ne ko kuma dai za Dan ki gangara?
Ba damuwa ko dan ƙarasa.
Daidai can din da na je gidan su wannan ko? To ba insha Allah in na zo zan kira ki ko? Yawwa ai.
To na gode.
To shikenan insha Allah. Bye bye ko? Yawwa, a gaida yin gida. Yawwa, to insha Allah. Irin wannan yau dai tun da Ubangiji ya sa dai na haɗu da Aliya kan haba wata aure ne ya kama wallahi tallahi. Bari aboki ne zo wajibi yau kan dai mu je gurin su Aliya dai. La ilaha illallah.
Khalifa, gaskiya ni fa abun na fara damu. Wato maganan gaskiya shine ya kamata ko da wani mai wani gurin dan wankin hula ne ko wanki da guga ma dan sama mu a dan eriyan ku nan kama yi.
Haba mutumi na, kai da kake dan jami'a final year a ce kana wankin hula kuma?
Ba za ka gane ba ne ba. Kai yanzu kana gani Kana gani yanda ASUU suka samu a gaban nan, yanda muka koma wata nawa ana zaune a gida.
Final year kake ba.
Gaba ɗaya abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kwana biyun nan ina gaya ma wallahi ko na data ba ni da shi. Ina zaune a gida abubuwa duk sun ɗaure mun kai. Kana ganin yanda abubuwa suka kakkama kai yanzu gaba ɗaya kai ba gashi kai dabara ba.
Kuma gashi nan tun gama primary secondary school nan muka zo muke ta dan daddafawa muke samun.
Salamu alaikum.
Amma abokina, kai da kake final year.
Ina gaya ma
Ah, mutumi ya.
Kun sake kawai sai surutu ke ta ina sallama na ta doka.
Dama da Allah kana nan.
Ina nan kai.
Kwana biyu ban ganka a garin nan ba.
Abokina, congratulations.
Me yake faruwa?
An daidaita tsakanin ASUU da gwamnati.
A da Allah ka gaya mun gaskiya.
Wallahi tallahi.
Yaushe aka yi?
Tun yaushe kuma an riga da an daidaita?
Da ya mana ɗazu.
Kai ka zauna baka da waya banza, ka je ka duba gani.
A maganar gaskiya dan Allah.
Muna wasa ne kai.
A kai da Allah bari zan je in duba gida.
Muna wasa ne
Kai ka bari zan dawo.
Ka ji mana.
Kai da Allah da wannan shashashan bai da waya kullum waya kana gida kana gida. An daidaita.
Kana gana mar magana ma ya zo mu dan karasa maganar da muke yi, ina ya ibi jiki ya yi gida.
Aboki na yunwa yake ji wallahi. Ya to.
A to bismillah ma namu kan ai naku ne ai.
Ba matsala.
Ai wallahi umma, farin cikin da nake ji yau baya misaltuwa.
To na me na kuma?
Baki ji baki gani ɗazu a labarai ana ta faɗa ba cewa gwamnati sun daidaita da ASUU da a koma makaranta yajin aikin da ake yi?
Kai da Allah raba ni da wani ASUU.
Tsawon wata 8.
Wani gwamnati?
Umma ya ba kamar baki mu farin ciki ba, tsawon wata 8 fa muna zaune a gida.
Haba kai kuwa, tsawon wata 8 kuna zaune yanzu
Abokina class rep ɗinmu har ya dawo ɗan sanda.
Dan sanda yanzu kuma?
Ya samu recruiting da aka yi na kwanan nan. To 'yan sandan da aka yayi har da shi a ciki. Wallahi to yanzu haka dai ni ma ba na gama miki lissafi ba dan fara wankin hula a dan bayan nan ɗin nan.
To yanzu kai da kake cewa 'yan watanni kaɗan ya rage muku ku ƙarasa, yanzu to An koma karatu kuma yanzu demotion kenan da a muku.
Umma, ba wani demotion. Kaga kin ban dariya ma.
Eh mana.
Umma, ba wani demotion din da za a mana.
Eh, to.
Kin gane?
Demotion mana.
A yanda muke ita bata gane ba ne. Kin gane?
Salamun alaikum.
Wa alaikum salam. Ga abban nan ma ya dawo. Sanda da abba.
Yawwa.
Sanda da bismillah.
Sannu da dawowa.
Yawwa sannu. Yawwa sannu.
Da abba sanne na wuni.
Yawwa.
Na gajiya.
Yawwa.
Alhamdulillah, sanda dawa.
Yawwa, yawwa sannu.
Dawowa mai gida. An wuni lafiya?
Yawwa, alhamdulillah.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Yawwa.
Sannu sannu da dawowa.
Ni kan me yake faruwa ne a gidan? Ina shigowa na ji ana ta buga raha a cikin gida haka kamar an yi muku bishara da wani abu. Eh?
Abba kenan, wallahi wai ASUU ne sun daidaita da gwamnati yau. So ɗazu ma wani aboki ya zo ya same yake ce mun ai gashi gashi, wallahi wai an daidaita da gwamnati da yiwuwar ma next week da mu iya koma makaranta.
No. To, masha Allah.
Wallahi abba, ka duba fa, saura bai fi wata 2 ba ko 3 mu gama abu da aka
To alhamdulillah. Kai, gaskiya abun yayi kyau.
Ya shigo fa yana ta farin ciki fa mai gida, yana ta murna ne. Na ce to an muku demotion.
Ai dole ya murna. Demotion kuma.
Umma kenan wai Baya wata 2 ko 3 ne suka rage fa mu gama makaranta.
Shi ne ai na ce to. To na gani ai.
Shi ne ai wai Umma tana cewa an yi wa yaya demotion.
To ai ita kan bata san me demotion ba.
To malamin ba mai boko ba, menene na sani a nan wurin? Ai shi yasa da na gaya mishi haka sai ya ce a'a. Na ce to duk tsawon wannan kwanaki da kuka zauna kuka yi a gida, ai dole sai dai a koma baya.
A'a.
Sai ya ce a'a.
Ai ba haka abin yake ba ke kuma.
Ai.
Bari in miki bayani.
Na'am.
Wato shi yajin aiki idan aka janye shi, to daga inda aka tsaya kuma za a sake ɗora su ci gaba.
Ai.
Yawwa.
Na'am.
Ba wai demotion ake cewa ba.
Ai.
Yawwa, ba demotion ake cewa.
To mai gida.
An mai da su baya kenan.
To mai gida, to ai mu ka san ban yi boko ba.
To shi kenan, tunda baki boko ba.
Ne zo yake ta mun bayanin wani abokin shi wai ya koma aikin ɗan sanda.
Yanzu saurara, mai sauƙi ne ai.
Eh mana.
Tunda an buɗe makarantar koyon yaƙi da jahilci.
To.
Nan gangare ai sai ya
Abba umman da aka yi.
Gaskiya ko kai ka gani ma ina
Sai ki koyi karantawa da rubutawa. Ko ɗan magana jarin na ina siya mai kina karantawa.
Ai, Ba komai, to madalla, Allah ya
Ko ba haka ba?
Wallahi alhamdulillah dai gaskiya.
rufa asiri.
Shikenan, masha Allah. Kai, gaskiya abu ya kyau.
Sosai ma wallahi.
Mun yi murna, Allah ya sanya alheri.
Amin.
Yawwa, to kuma sai a dage a kula fa.
A insha Allah.
Kun ga fa abin da ya faru fa.
Wallahi sosai ma.
Yawwa, ku dage fa ku ci gaba da karatu fa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Yawwa, to Allah ya sanya alheri.
Da mutanen ne malam, sai a hankali.
A sai a hankali, to gwanda mutum ya samu ya kare da wuri.
A sosai ma.
Yawwa, kar ka tsaya wasa.
Ai alhamdulillah, to na ji daɗin wannan labari. Ni ai na ɗauka baya da su koma.
A ba za su.
Umma, kwanan nan da mu gama makaranta.
Allah ya Allah ya nuna mana.
Insha
Madalla, Allah ya taimaka, Ubangiji kuma ya muku albarka.
Yawwa, amin ya Allah.
Amin amin.
To ni yanzu barin tashi in shiga daga ciki ko?
To abba, insha Allah huta gajiya.
Yawwa, shikenan.
Fito lafiya.
Na dan aiki na gaji.
Fito lafiya. Insha Allah. Abba. A ka ji umma ai.
To ai ni na ɗauka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malama, sannu ko? Ya gida? Ya ƙoƙari? Malama, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Mudawwana.
Allahu akbar. Mudawwana. Malama Mudawwana, masha Allah. Alhamdulillah, iyaye sun sa suna mai albarka. Malama Mudawwana, ko a ina zan iya samun ki da Allah?
Ina nan Bakaro ne.
Ah, alhamdulillah, masha Allah. Ah, da kyau Malama Mudawwana. Alhamdulillah, masha Allah. Malama Mudawwana, zan iya samun ki a Bakaro?
Eh, nan Bakaro.
To alhamdulillah, madalla Mudawwana. Allah ta'ala ya kiyaye hanya, sai na zo. Ah, masha Allah. Mudawwana. Insha Allah.
Ina wuni? Ina gajiya?
Gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su Ummi?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannu.
Wato ko baby, zahirin gaskiya daren jiya na kasa bacci. Na koma gida na ta tunanin ɗauko hoto in kalla, in ɗauko in kalla, in ta abubuwan gaba ɗaya sun mun yawa. Wato ko ban taɓa haɗuwa da yarinyar da na ji ta nutsu ta kwanta ma rai.
Allah ko?
Na yi soyayya iri da kala, amma ina, wato babu abin da yake burge ni ke baby kamar wannan murmushin naki.
To na gode.
Allah ya kika yi shi ina ji da kaman kawai a ɗaura auren mu tafi.
Na gode.
To yanzu yaya maganan zuwan mu can wannan gudu? Ko an fasa? Haba baby, ina magana kawai sai ki in ba ɗan wani wannan haba. Hmm? Allah baby, ko murmushin na ɗan ƙara. Ko kina so ɗan ji daɗi ni ma ko ya da gobe da ko? A'a. Allah dai nuna mana rana wurin da ni. A ce mana. Ko ne? Eh? A hannun ɗan wani abu dai ɗan faɗa. Dan Allah ka su ji mu, dan Allah. Dan Allah.
Ba komai.
To me ke so yanzu?
Ba komai.
A'a, da Allah me ke so in kai miki, faɗa ko ma me ke buƙata Ko ice cream ke buƙata?
Ba komai kawai.
Ba ki so? To shikenan. An jima ki shirya da yamma, ina so za mu je mu can gurin sai mu zama mun shopping ko? Wannan abincin baby na kashe mun gwiwa wallahi. Ai ki dan gwada mun dai, ni ma dai kina yi na dai, amma kawai baby in ta magana ko baby eh. Ko da wani ne kan? A an dai da wani baby ki faɗa mun, kin san fa ni ba na sa abin da ya raba ni da ke. Eh baby? To shikenan. In dai kin tabbata dai na babu kowa. Kin tabbata baby? To shikenan baby, ba komai. Ni zan samu in wuce ko?
To na gode, a gaida gida.
Ko dan abin ba za ki yi. Da Allah ne ki ɗan dan Allah, dan Allah ki taimaka ne. Shikenan. Yawwa baby, raka gida ne. Yawwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kai? Mai gida?
Na'am.
Ban gane ba, nan kuma ina ne kake kawo mu ne?
A.